Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Gombawa ɗiban fari ba a kwan da mu ba an tashi da mu. Wato a koda yaushe kiran da nake ina kira akan abu biyu ne. Neman kujerar gwamna abu ne wanda ya kamata mu kai hankali nesa, mu ɗauko kuma hankalin mu dawo da shi kusa, mu kasance masu lissafi, masu hangen nesa, masu duba abin da ya kamata ya cancanta. A nawa fahimtar, kuma ina da hujjojina, kuma zan kawo hujjojin. Babu wanda ya fi cancanta a cikin 'yan takara guda uku kamar nawa ɗan takarar. Bari na yi son kai. Tunda wasu za su ɗauke shi a matsayin son kai, amma ni har a gaban Allah, wallahi ba son kai ba ne a gare ni, ba kuma son kai ba ne ga al'umman Gombe. Idan ka ɗauko Mai Lantarki, ka gaya mini qualities na Mai Lantarki. Shi kenan. Wanda suke tare da Mai Lantarki sai ka ji sun ce, Mai Lantarki bai da rashin kunya, Mai Lantarki bai da raini. Shin ko kun san da wa suke? Da Ɗan Barde suke. Gefen Ɗan Barde idan suka tashi, sai su ce, babu wanda ya fi cancanta, ya fi dacewa sai Ɗan Barde. Shin menene hujjar? Babu ita. A ko da yaushe ku dinga tsammantawa mutumin da yake da imani da tausayi, mutumin da zai nuna zahiransa kafin baɗininsa ya kasance. Zahirinsa idan ka ɗauko shi rankatakaf Ɗan Barde a zahirance, wallahi tallahi duk wanda ya zaɓe shi, wallahi tallahi ranar gobe ƙiyama sai Allah ya tada shi ya kare wannan ƙuri'a da ya ba wa Ɗan Barde. Saboda yana daga cikin nuni da Annabi ya mana, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗan Barde baya daga cikin shugaban da suke da wannan qualities ɗin wanda Annabi ya ce mu yi. Mun wuce wannan layi. Mutum ne wanda kowa ya mar shaida bai da mutunci, bai da kunya, bai ganin mutuncin kowa, bai ganin darajan kowa. Mutumin da bai iya riƙe mace ba, ta ya za ku yi ku ba shi riƙon jiha? Wannan mun wuce layin shi. Menene experience ɗin Mai Lantarki? Mai Lantarki ya zo a lokacin guguwa da ta taso a kan Dasuki, wanda an nuna gata, an yi, an yi, an yi saboda gatan can, shi kuma Allah bai yarda ba. Mai Lantarki sai ya samu garaɓasa, sai ya ɗauka. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, me qualities ɗin shi? Na yi imani da Allah, na yi imani da ma'aikin Allah, kuma na yi imani da irin nunin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana. Inuwa shi ya kamata a ce a matsayina ni na yi shi, wanda zan iya kare kaina ranar gobe kiyama. Wanda ko akan layi na zo wucewa, ka ce in kare kaina, ba sai na je lahira ba, ina da yadda zan yi in kare kaina akan Inuwa. Shin me ya kare kai akan Inuwa? Inuwa ya tattala arzikin da Allah ya ba shi amana, ya riƙe ta da kyau. Inuwa ya ɗauko amanar da Allah ya ba shi, yana amfani da ita ta damammakin da Allah ya ba shi amana a kanta na shugabanci. Baya tarayya da 'yan jamhuri. Baya ɗaukan dukiyar al'umma yana kaiwa wajen masu manyan falo, masu manyan riguna, masu manyan tumbi. Duk wani talakan da yake Gombe, wallahi tallahi bai isa ya kushe Inuwa ba, saboda Inuwa nasa ne. Inuwa ba azzalumi ba ne. Inuwa Gombe ne a ransa, Inuwa talaka ne a gabansa, kuma talakan yake yi wa. Yau an yi asibiti a Kumo General Hospital. Shin idan aka ce wannan kuɗi da aka kashe a General Hospital na Kumo nan, za a ɗauke su a raba wa su ne mutanen Kumo? Ina mai tabbatar wa talakawan jihar Kumo, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ku ji labari ba. Kuɗin ba zai bar cikin Government House ba. Wallahi tallahi ba zai, sisi ba zai fita daga cikin Government House ba, zai ƙare. Amma yau tsirarun da suke yaƙan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya su ne mutanen da idan aka ce za a raba kuɗin wanda ba ci gaba suke so ba, wallahi tallahi talakan Kumo ba zai gansu ba. Amma yau talaka da yake Kumo shi zai shiga General Hospital, shi zai amfana da ita. Wanda kuma ya kamata ya amfana da dukiyar da Allah ya bashi ta jiharsa bisa shugabanci, Irin na mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Rankatakaf masu manyan falo a Kumo mutum nawa ne talaka? Let's say a ce mutum 1000 ne. Talakan da ke Kumo miliyan 1 ne da dubu 5. Idan aka cire wannan 1000, aka raba waɗannan kuɗaɗe ɗin, to daga cikin wannan 1000, waɗanda ba sa son ci gaban, su kansu wannan kuɗin ba zai ishe su ba. Ina ga miliyan 1 da dubu 400. Waye ya kamata a ce ya amfana da dukiyarsa? Waye ya kamata a ce ya mori dukiyarsa? Waye ya kamata a ce dukiyar ta amfana? Shine ƙasar Kumo, al'umman Kumo, wanda Allah zai yi zamaninsu a Kumo, wanda suke lungu da saƙo a cikin Kumo, wanda za a ɗauko su daga kowace sassa a kawo su asibitin su gona. Wanda wannan masu manyan riguna da garin ba abin da ya haɗa su da asibitin Kumo. Ƙarƙari sun je ƙaramin asibiti su tafi Abuja, ko su tafi Dubai, ko su tafi London, ko su tafi Sudan, ko su tafi wasu wurare, ko Egypt. To fa su ne wanda ba sa so a kai General Hospital a Kumo. A ba su su kuɗin su riƙe daga su sai iyalansu don biyan buƙatansu. Su tashi su je Dubai asibiti. Talakan da ke Kumo ko yake lungun Kumo, kike Kashere ko Pindiga, bai da kuɗin motar da zai taso daga Pindiga ya zo Kumo a kawo shi General Hospital. Wanda kuma idan aka ce za a ba da kuɗin, su ɗin nan su ne wanda za su samu, talaka ba zai ma san meye ba ne. Idan talaka ya je ya same su ya nemi alfarma a ba shi kuɗin mota ko an rubuta masa magani zai saya, wallahi ba zai gansu ba. Talaka, ina muke kai hankalinmu? Talaka, ina muke kai tunaninmu? Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya na talaka ne. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya zo ya shugabanci al'ummar jihar Gombe ne. More especially babu kamar talaka. Yau zuriyarmu gabaki ɗayanta, misali a Nafada. Gaba ɗaya zuriyarmu a Nafada ba mu kai mutum 500 ba, a iya ɗan takaitaccen tarihin da na sani. Shin ƙaddara yau zuriyarmu 700 ne. Akwati ne fa guda ɗaya. Ina ga sauran akwatuna da wadda muke da shi 10. Shi kenan, shi kar ya mori gwamnatin nan? Al'umma, ina mai ƙara tabbatar muku da babu wanda ya cancanta ya dace a zaɓa in ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Wanda shugaba ne wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana nuni irinsa za mu zaɓa. Wallahi, tallahi, billahi, a wannan zaɓe da za a yi, daga cikin mutum uku, duk wanda bai zaɓi Inuwa ba, na rantse da zatin Allah, ya tsallaka faɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da Kirista ne, Annabi Isa alaihi salatu wassalam mai imani ne, kuma shi ma ya yi zamaninsa, kuma annabin Allah ne. Ina mabiya Christianity? Wallahi, idan ba ku zaɓi Inuwa ba, ina mai tabbatar muku, na rantse da Allah, sai Allah ya kama ku akan wannan ƙuri'ar da kuka ba wani ba Inuwa ba. Saboda shi ne shugabanci na tsari da doka idan muka ɗauko ta na ƙasa ya ce a zaɓa. Idan muka ɗauko doka na constitution ya ce a zaɓa. Wanda zai riƙe dukiyarku amana. Wa billahi lazi babu kamar Inuwa. Na rantse da Allah, a kaf tarihin Najeriya ba a taɓa yin gwamna kamar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba, wanda ba zai ci hakkin talaka ba, ba zai zalunci talaka ba, wanda yau na yi imani, wallahi tallahi, duk ayyukan da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yake ba da su, ba zai ba da su ba sai in yana da kuɗin da zai biya. Ina da wannan yaƙini, ina da wannan imanin. Kuma yau ina mai tabbatar muku al'ummar jihar Gombe, wallahi tallahi billahi, Gombe na san muna da arziki namu na talaka, mu talakawa muna da arziki a gwamnatinmu, wanda da wasu gwamnatanci ne, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan marar siyasar na rantse da zatin Allah, sai dai ta ƙare, su ci amanan al'umma, su kashe kuɗin don biyan bukatarsu kuma su dawo. Na mai tabbatar maka yau jihohi da dama in ka je, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, da dama a gwamnoni da suke so su dawo a karo na biyu, da wuya ka samu wata jihar tana da naira miliyan 200, domin ta wawashe dukiyar talaka, ta kashe wa kanta, Domin ta zarce. Duk abubuwa da ake yi a wannan gwamnati, abin da talaka ne yake mora kai tsaye, abin da ya shafi talaka ne kai tsaye, ba abin da in giwa ta faɗi ba. Ina son Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ina ƙaunar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya saboda yana da qualities da Annabi ya nuna min a matsayi na shugaba, a matsayina na musulmi wanda na imani da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta da ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Kuma na yi imani wallahi dukansu idan sun kai Inuwa ƙaunar Annabi da tsoron Allah, Allah ya tsine mini albarka. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su kai shi ba. Ina mai tabbatar muku al'umma, duk mutumin da zai zo ya ce kar ka zaɓi Inuwa a karo na biyu, wallahi maƙiyinmu ne, maƙiyin talaka ne, maƙiyin ƙasar nan ne, maƙiyin wanda baya so ƙasar mu ta ci gaba, wanda baya so ya ga talaka yana cikin walwala da jin daɗi da annashuwa da kwanciyar hankali bisa shugabanci na gari ba. Daga kan Mai Lantarki shine ɗan dama-dama, amma yaushe ne ne za mu zaɓi mutumin da azzalumi ne? Ɗan Barde tun bai zamto gwamna ba fa, ni nan Ɗan Barde ya turo gidana a zo a kama ni. 'Yan sanda ya turo su zo su ɗauke ni, ba da sanin commissioner of police ba, ba da sanin director DSS ba, ba da sanin wannan na civil defense ɗin nan ba. Kai ko NDLEA ɗin nan wanda suke kama 'yan ƙwayan nan, su ma kansu ba su sani ba. Har yau, ko da shekaran jiya ɗan sandan ya kira ni, da aka ɗau doka a hukumance, aka ɗau legal action a party. Yau ɗan sandan gashi nan ya bar nan garin, ya yi ritaya, ya yi transfer, ya bar Gombe ya koma wani gari daban. Ba don komai ba saboda shi ma ya san bai kyauta ba, ya karya doka. Tunda shi ai ba yana bin umarnin Ɗan Barde ba ne. Yaushe ne Ɗan Barde zai baka umarni kawai ka je ka kama wani saboda kai baka san aikinka ba, kai dutse ne? Haka kawai saboda wai shi yana takarar gwamna, mutumin da ko appointment na alli bai taɓa riƙewa ba, ko PA ba da jira kansila. Shi zai turo ka, ka zo ka ce za ka kama wani, in ka kama shi ka kai shi ina? Ku je ku kashe shi kenan. Iyayensa sun kikkira ni sun bani haƙuri, matarsa sun kikkira ni sun bani haƙuri, kuma na haƙura. Mun bar case ɗin saboda zai rasa abincinsa ne. Da haka al'umma, ina mai ƙara tabbatar muku, wallahi, tallahi, billahi, na rantse da Allah, duk wanda ya ɗauki hannunsa ya dangwala wa wani ba Inuwa ba, more especially ya dangwala wa Ɗan Barde, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba wani ikon Allah ba, in ko ba wani rahama irin na Allah ba, wallahi tallahi ranar gobe kiyama sai ka kare wannan dangwalon da kai. Wannan mai muzanta kalamai, mai baƙaƙen kalamai, mai ashar, wanda bai san kima da daraja da martaba na manyan mutane ba, bai san kima da daraja na mutane ba. Yau ina so daga yau, daga kamfen ɗin nan da aka fara zuwa yau, don Allah ku kawo mana hoton Ɗan Barde da Sarkin Gombe. Saboda bai da mutunci a gaban shi, baya ganin sarakuna da kima da daraja da martaba. Balantana mu manyanmu na Gombe. Yau abun mamaki sai gashi waɗanda suke cewa idan aka sauke wani daga Mil 3 Sabuwa zai je Halliji babu wanda ya san shi, wai kai ake bi ana yaudara. Haba Binta, haba Binta, kin manta wulaƙanci da cin mutunci da ƙasƙanci da tozarci da aka miki? Da aurenki na sunna, kina mazauniyar musulma, 'yar musulmi, da aurenki na sunna ana ce miki kai budurwan wani ne, da aurenki na sunna. Yau ke za a zo a yi wa zaƙin baki ki bi? Haba Binta, kina da kima da daraja da martaba a wurinmu, wanda muna kyautata miki zato, muna tsammanta miki kyakkyawan zato. Ɗankwambo, kai ma ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi haka da kai ba, Ɗankwambo. Mun yi ka saboda mutunci da mutuntawa, domin akwai abin da za mu nuna wanda a matsayinka na tsohon gwamna ka yi shi, kana da wannan darajar da martabar da kima a wurinmu. Amma Ɗankwambo, kar mu kai ga nan. Kar mu kai ga nan, Ɗankwambo, kar mu kai ga nan. Ya kamata ko menene za a yi akwai kara. Wallahi, tallahi, malamanmu, ku tashi ku tsaya. Ku nuna wa al'umma wane ne cikakken na Allah, wane ne mai tsoron Allah, wane ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni mu zaɓa a matsayin shugaba. Wanda yake yin abu tsakaninsa da Allah talaka ke mora, Wanda ya iya wawushi dukiyar talakan jihar Gombe ya je ya raba masu manyan riguna. Sai mutumin da ya ce babu mai kima da daraja da martaba, wai yau shi za a zaɓa? Menene qualities ɗin Ɗan Barde? Wane ne Ɗan Barde ya taimakawa? An ce mutum idan ya ce zai baka riga, ka duba ta jikinsa, ka duba ta jikinsa, ta jikin nasa ma wa ya bawa? Yaushe ne kana neman gabana a jiha, kuma wai kana so a kyautata zaton idan ka samu za ka taimaka wani ko kuma za ka riƙe amanar jiha? Kai da baka riƙe amanar kanka ba, kai da baka kyautata wa bayin Allah ba, Allah ya maka arziki da rufin asiri, amma babu wanda za ka ce ya ce Allah ya sa albarka, Allah ya sanya albarka. Don haka Gambawa ɗiban fari, ba a kwan da mu ba an tashi da mu. Wallahi tallahi, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine zaɓi na ƙwarai ga dukkan talakan jihar Gombe. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine zaɓi na ƙwarai ga dukkan talakan jihar Gombe. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine zaɓi na ƙwarai ga dukkan talakawan jihar Gombe. Duk wanda kuma ya zaɓi saɓanin haka, sai dai mu ce wa iyazu billahi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan akwai wanda na cutar ko na musgunawa bisa wannan kalamai da na faɗa, wanda na yi imani da Allah da imani da ma'aikin Allah, kuma na yi imani gaskiya nake faɗa, idan akwai wanda ya ɗauke su cin mutunci ko tozarci ko ƙasƙanci ko wulaƙanci, ya yi haƙuri. Ni kuma duk mutumin da zai min fassara kowace iri ne akan wannan kalaman, kowane irin fassara ne, wallahi kafin ma yayi na yafe masa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.